Eh? Ya abin da suke cewa wai nasu ne wai. Haka suke cewa wai Annabi Ibrahimu ba Yahude ne. Haka suka tafi suna ta yaɗa wannan propaganda. Can suka koma Kiristoci suka tafi can suna cewa Annabi Ibrahimu ai nasu ne. Shi ko Annabi Ibrahimu Allah ya fito ya barrantar da shi sai ma kana Yahudiyya kuma wala Nasraniyya. Ya yake walakin kana hanifa musliman lam yakun minal mushriki. Haka Allah ya kuɓutar da shi. Ay wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Hmm? Eh. Ai shine aka ce ba shine maganan ba, ai ba ni na faɗi ba. Balle nan zo mu ga ka amsa. Ni ma na goyon baya. Na yi bara'a daga gare su. Kamar yadda Allah ya yi bara'a. Na yi bara'a ma da masu koyi da su. Saboda haka nan ba a yi ba kawai. Maganan da suka faɗi ba haka take ba. Ba shi kenan ba. Ba gaskiya suka faɗi ba, ƙarya suka faɗi, kuma wannan ba ita ce ƙaryarsa ta farko ba. To haka. Shine Allah ta'ala ya ce wa qalatil yahudu Uzairu ibn Allah. Kaga ya za a shirya da su. Uzairu, Yahuda suka ce Uzairu ɗa ne na Allah. Kuma nan wace ce matarsa? Shi ne fa. Ba su da ta cewa in ka tashi za ka magana da mutanen nan kaka kawo dalilai da yawa. Ɗaya za ka faɗi ka tsaya. In sun warware shi a ƙara gaba. In ku bai warware ba to a watsa akan shi. Kada hujjoji su yama ka ɗauko wannan, ka ɗauko wannan, ka ɗauko wannan. Oh, magana guda ɗaya ce. Wa qalatin nasara, can ma nasara suka yi tsalle suka dira gefe. Suka ce Almasihu ibn Allah. Kai ƴaƴan nan na Allah suna da yawa kenan. Su karan kansu da za ka bar su a tsakani za su faɗa da juna. Tunda to ƴaƴan yake da yawa matansa kishiyoyi ne. Wannan ta haifi wannan, wacce ta haifi wannan. Ko ya wannan magana ba su da amsarta. Zalika qauluhum. Yace wannan maganganun su ne bi afwahihim da bakuna su, maganganun banza ne da suka fito daga bakuna su. Shi ne kawai amsa, ba wata amsa banda wannan. Yudahi'una qawla alladhina kafaru, kuma ma sun so sai kama da maganganun kafirai. Min qablu kafin.
Nan waɗannan arnan suke ta kiristoci suka zo mana da Land Rover da kayan kallo da wasu gwanjansu da feshin kaf da takalma aka raba mana, aka ce Yesu zai kawo mana sabon rayuwa, muka ce ba masu. Dattijo ya tara su ce, kai yara, in ma addini za mu yi na Hausa wannan za mu yi. Addinin yan uwanmu za mu yi, ba za mu yi wani abu da ba mu san shi ba. Kaga shi bai da aya, bai da hadisi. Kaga wayannan suna da bukatan a zauna da su. Irin waɗannan ne za ta ko kafirai ne, in kai hulɗa da su, hulɗa tana da kyau, za ku yi mu'amala, ku yi noma tare, ku yi menene, amma ba wai ya zama abokin ka ba da kai da shi duk ɗaya ne, a da bambanci, akwai nesa nesa. Ko shi ce da mu da ku duk ɗaya ne, ce a'a, sai dai a ƙabila muke ɗaya, amma mu yanzu muna da addini mun fi ku, addinin ne ya ɗaukaka mu, da za ku bi addinin sai mu zama daidai. Amma yanzu tun da maguzawa ne, yaren mu ɗaya, asalin mu ɗaya, gari ɗaya muke zaune, muna harkokin mu tare, ba mai cutar da kowa. Amma ba ɗaya muke ba, mu Allah ya ɗaukaka mu. Mu ku duba mai da'awan nan da wannan lokacin tuturawa, sarki ya fita farauta a daji, sai aka tadda su za su je aikin hajji, aka kama su. Aka ce masu, su wane ne ku? Suka ce Larabawa ne mu. Ice najasan nan, ƙazaman nan. Sai ce ƙazamai ne mu kafin a aiko mana da addini. Gaskiya aka faɗi. Amma yanzu mu maɗaukaka ne masu daraja. Haushi kama shi, ce a kulle su. Sai ya dawo daga farauta. Ya dawo daga farauta, aka yi muƙabala, aka yi muƙabala. Ɗan nan ɗan sarki ne wannan jin ba sarkin ba ne ba. Mun yi shi a tarbiyya. Sai ce to yanzu gaskiya addinin sarki ya mutu. Aka yi suka mai kwada kira sallah. Aka cafko shi mala sai gaban sarki. Yace ka manta ne ga yadda muka yi da kai, ga yadda muka yi da kai. Yace gaskiya ne. Ina jin dai ko ba su gyara ba, sarki ya musulunta. Daga nan ya wajabtar da dole ya addinin musulunci, da mai so da wanda baya so. To dai kisan mun karanta ta cikin Tarbiyatul Auladi kuma a wannan majalisar. Sai dai ta nan ce ko ta shikarun, na fi sa ran ta shikarun ne.
An yi a nan. An yi a nan.
Me ce?
An yi a nan.
A nan ma tarbiyya, mun yi tarbiyya ko a nan? Ba mun yi tarbiyya nan ba.
Tarbiyyatu ala manhaj ahli sunna muka
A nan ne aka yi?
Manhaj ahli sunna.
A wancan na Tarbiyatul Aulad.
Shika Road.
Ta shikarun ce Tarbiyatul Aulad.
Shika. An yi wani kisa kamar haka.
Eh. Amma dai labarin tabbas an yi haka.
Mujalladi biyu ba?
Eh?
Mujalladi biyu muke a nan.
Ne amma dai ba na auladu ba. Tarbiya mun kanta tarbiya ba adadi. Hatta mun yi manhaj, har mun yi curriculum ɗin nan duka. Ana amma wancan tarbiya can muka yi ta. A cikin sun mun daɗe a can ɗin nan mun fi shekara. Ba ina tuna wani ɗan ina ne, ina ga ɗan Ghana ne ko ne, da ana karatun tarbiyya ya fice daga masallacin ya gudu ya koma can nesa. Shi ya ɗauka ba za a gama karatun nan ba, za a kama mu. Ya ce ku gaya mana idan irin wannan karatu. Ya ce oh, me namu karantawa muka yi. Kuma me ya ƙarya a ciki? Ba sai a kawo shi nuna mana ƙarya a ciki, don ku gaskiya ne shi kenan dole za mu yi aiki da shi. Sai wata kan min qatalahumullahu anna yu'faku. Duba da hankalinsu da ƙwaƙwalwarsu. Ittakhadhu ahbarahum. Mamaki sai suka ɗauki malamansu. Can gaba sai kaga arbaban min dunillahi. Abubuwan bautatawa ba Allah ba. Malaman su soke masu halatta masu, masu haramta masu. Warhubanahum da masu bautansu. A ga ko inda suke sun ware kansu bauta kawai. Sai abu da suka halatta masu, wasu ma sun koma daji. Sun shiga ɗan gida sun zauna wurin. Suka ɗauke su su ne abin bautatawa ba Allah ba. Har lokacin da annabi ce suna bautan wani Allah, Aliyu ce ba sa bautan wani Allah. Sai Bautansu. Ba sai ka durƙusa musu ba. Wal masihu ibn Maryama, sannan suka ɗauki Isa ɗan Maryamu abun bautatawa. In ka duba da malaman da masu bautan da Masihu, wa ma umiru, ba a sa su komai ba illa liya'budu ilahan wahida. Daga baya suka canza addini, suka rikirkita shi. Allah la ilaha illa huwa. Babu wani abin bautatawa da gaske ai sai Allah shi kaɗai. Subhana, tsarki ya tabbata ga Allah, la sharika lahu amma yushrikuna, daga abin da suke haɗa shi da shi. Wa fil hadith allazi akhrajahu al-Bukhari, hadisi wajen na 4581. Muslim shi kuma hadisin ne, amma shi ya aje shi a hadisi na a ƙirgensa na 183. To da wannan malam masu ruwayan hadisi, kowa da irin jerin hadisin sun yi saɓani. Fa yad'u al-yahuda yawm al-qiyamati, fa yud'a kenan al-yahud. Idan an yi tashin kiyama, alkiyama ta tsaya, sai a kira yahudu. Wa yuqalu lahum man kuntum ta'budun. Kuke so? Tambayan da aka yi muku dai ba dama ma a ci gaba da muƙabala, tunda tambaya ta fito wani Allah suka bautatawa. Shi yasa nace muku idan an riga abu ɗaya ba ce kawai sai a dakatar da magana.
Na'am.
Kada ka je ka ce to fa har tsayin ka kawo wani abu da za a kada kai. A tsaya abu ɗaya. Kaga daga nan a filin alkiya ba a sake musu tambaya ba. Me yasa ba ku yi sallah ba? Me yasa ba ku yi azumi ba? Me yasa ba ku yi kaza ba? Me yasa, me yasa? Tun da dai ba ku bauta Allah tun farko, ai an gama. Faqalu atishna wa rabbana faskina. Kishi ya ji mana. Mun kishinta. Allah a shayar da mu ruwa. Fa yusharu ilaihim, sai a nuna masa, ala tariduna, ba za ku sha ruwa ba, ga can. Fa yuhsharuna ila nari ka annaha sarafa, a tara su zuwa ga wuta. Wannan fa yushi nan ala tarawna wa fa yahshuruna ila nar. Can an nuna wasu suka ruga da gudu wurin, sai a tara shi, ashe nan wurin cikin jahannama ne. Ka annaha sarab, wato wutar ta yi wuta har ba ta da kala, kai ka ce ita ƙawalwainiya ce. Kaga wajen in ka kalli nesa za ka kamar irin wani ruwa ake. Idan ruwa tatacce ne matuƙan tacewa, za ka gani baya da kala. Sai dai ka ga wani mai kama da haske-haske haka. In ka kalli ƙawalwainiya za ka gani fayau take ko akan kwalta. In kana tafiya ka kalli kan kwalta za ka gani kamar ruwa ne ga can kwance a gaban ka. Ashe wuta ce ta kai wuta take fitar da wannan haske. Ka annaha sarab. In an zo kusa yuhaqqimu ba'daha ba'dan. Sashi da ruguza sashi nan, in ya ɗaga ya ɗaga sai i faɗa wa sashi kamar na jurin tunke da dai ruwa ne haka zai.
Ta sake tashi a nan kila za a ga balbali ko a ga wani tartsatsi, amma a ƙasa kamar ba. Fa ya tasaqatuna fin nari, nan sai su faffaɗa cikin wuta. Thumma yud'an nasara, an gama da wayannan. Sai a kira kiristoci bayan tashi an yi alkiyama, gobe kiyama kenan.
Mm.
Fa yuqalu lahum man kuntum ta'budun? Qalu kunna na'budu al-masiha ibn Allah.
Mm.
Fa yuqalu lahum suma kadzabtum.
Mm.
Ma ittakhadha Allahu min walad min sahiba wala walad.
Mm.
Fa yuqalu lahum madha tabghuna, yanzu me kuke so? Fakadhalika mithlul awwal.
Mm.
Hatta idza lam yabqa illa man kana ya'budu Allah. Dukka a yadda aka biyo ina haka masu bautan gunki, mai bautan saniya, mai bautan kaji, mai bautan mutane, mai bautan ruwa, mai bautan, duka haka zai zama. Ba wanda su rage sai musulmai. Illa man kana ya'budu Allah min barrin aw fajirin. Mai cikakkar da'a, kammalallar da'a da kuma watsatse, amma dai musulmin ne.
Mm.
Atahum rabbul alamin, mahalicin halittu ya zo masu fi adana suratin, cikin surarsa ba cikakkiya ba.
Mm. Mm.
Min allati ra'awhu fiha, wanda suka gani, wanda suka gaishe a cikinta. To har dai zuwa ƙarshen labari. Nan da dai ko yana nuna wani abu, yanzu a cikin waɗannan aka same ka tare da su gobe kiyama ya za ka yi? Sai ka ce da kai da su duk ɗaya ne, to kuma kenan in ka ce da kai da su duk ɗaya ne, kaga lalube kake in kiristanci ka kama ka kama, in wane ne ka kama ka kama, ka ga shi kenan ka zama tare da su.
Mm.
In ma ka ce a'a ni na gane, ni ban yadda ba yanzu, ai a duniya an riga an gani.
Mm.
Allah na da sura, na da ainihin abun da ke cikin zuciyar.
Mm.
Za a kawo shi, ga abun da kake nufi, ga abun da kake nufi, ko ai maka matsar da zaka faɗi abu.
Mm.
Allahu ya'lamu wa antum la tun dauri in duniya za su washe ka, su washe ka akan aqidarka.
Mm. Assalamu alaikum. Afwan, nace kamar misali iri kamar wuraren mu can da yadda ake shakudu har ya kai ga ana meeting, iri kamar misali meeting family da ake yi, meeting family da ake yi nan musulmi, da kamar musulmi da arna suke shaku, zai ga wannan ya tashi ya addu'a, wannan ya tashi ya addu'a, har ma in biki wannan ya taso su je, wannan ya taso su je, to wannan shi ma ya shafi addinin su ne.
Na unguwa, community. Okay, ko family. Ai shi ne wannan shi ake hana ka ai haka.
Mhm.
Idan mutum ya musulunta dama zai gaya wannan forum ɗin, ni na riga na musulunta.
Mm.
Kuma musulunci na bi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam annabawa.
Mm.
Amma bai ce min in rabu da ku ba, zan ci gaba da taimaka maku da abin da nake iyawa.
Mm.
Amma banda a addini na rayuwar duniya.
Mm.
Na fata kuma Allah ya sa ku gane yadda na gane.
Mm.
Yanzu mutum ya ce wa iyayensa, yanzu in kuka mutu ba zan gaje ku ba.
Mm.
Ƙannena ne da yayyena za su gaje ku.
Mm.
Mu ba dukiya muke nema ba. Amma yanzu duk abun da kake so na rayuwar duniya ka faɗi zan maka.
Mm.
Amma abin da ba zan maka ba, in ka tashi aurar da wance ko an yi kaza ba zan zo ba. Wato kai ne abun nan kana kwance baya nan. Ya yi irin na Kabiru. Yau ga Kabiru da nan. Sai masa to yanzu ni yanzu ba zan ban da bukatan gadon ka. Kuma yanzu ni da zan mutu ba za ka gaje ni.
Mm.
Kaya na gabaki ɗaya na ina wurin hannun 'yan uwana. Ni zan gaya musu yadda za su yi da dukiya na, amma ba ka da haƙƙi a dukiya, iyakacin abin da na yi maka na raye. Bukinku ba zan zo ba, ni ma kada ku zo nawa.
Mm.
Haka ƙa'ida addinin mu yake. Janazar ku ba zan zo ba, ni ma kada ku zo tawa. Wannan gaskiya da gaskiya kai kamata ya wajaba duk wanda zai karɓi musulunci a cikin ku gaya masa. Ko kai kuma yanzu abin da ya wajaba gare ka, ka je ka gaya musu wannan magana. Ka je ka tara su cikin lalama, cikin da'awa, cikin kalmomi masu kyau ka gaya musu haka. Ba gaba muke ba, amma mun riga mun rabu. Tunda dai ina neman aljanna ne ta hannun Annabi Muhammad. Idan ku addinin ku daban, mu'amalar ku daban, to mu mu'amalolin mu duka addini ne. Inna salati wa nusuki wa mahayaya lillahi rabbil alamin. Saboda haka nan ni duka rayuwa ta ibada ce. Duk abin da ka san kana musu ka ci gaba da yi musu, amma kai baka da buƙata. Kuma ba gaba ne ba. Wancan wani abu ne wanda ke na harkan duniya shine, amma a addini ba ma tare. Dole ne ku gaya musu, in ku ban haka ba to in kana wa'yancan ba za su shiga aljanna ba, kai za ka shiga aljanna? Kai ma da baka je ka faɗa musu ba zai wahala ka shiga aljanna. Tunda ka isar da kiran Annabi walau aya. In ya zama kullum mu yi karatu mu ajiye shi a masallaci mu yi karatu. Isa yau da kunya a ce mu dinga karɓan kuɗi wurin koyarwa. Illa iyakaci zamani da ya zo sai mu tafi da shi a zamani. Kuna neman takarda ta gwamnati, eh to za ku biya. Amma idan karatu kuke nema na addini haka, bautan Allah za ku yi, kyauta ne. Amma ba takarda. Wancan ko gwamnati mai tafiya tare da ita ta tsara masa wasu abubuwa sai ya iya su tukuna. Shi kenan sai ku zauna haka. Amma kaga mu je lahira, musamman gun matasan nan wanda suke ɗabal-ɗabal daga makaranta zuwa makaranta, daga makaranta, muna tsamman kuma bautan Allah muke. Ka tashi daga wannan koyarwa, an jima ka je can ma gidan ka koyar, ka samu kuɗi, ka gangara can ka je ka koyar, ka samu kuɗi, da safe ka je ka koyar, ka karɓi kuɗi, ka je ka karɓi kuɗi. To wannan wani irin karantarwa ne naka? Duk da ko kila bariki sai kuka yi, amma mu dai kam asalin mu karatun mu kyauta kai mana. Ba a karɓi komai namu ba, kyauta kai mana. Hasali ma malamanmu ne lokaci sukan taimake mu. Duk da lokacin da an daina taimakon, an daina kaza, za ka ga malamin ya zo ya saka gaba kamar yi kuka. Allah sarki, kun zo wani ƙazamin lokaci, kun zo cikin tsanani. Yanzu nan kuna ta fama da kaza, ku ba da kaza, ku ba da kaza, ku ba da kaza, mu kyauta muka yi karatun mu. Ka ce za ka ɗauki wani hasafi ma ka bashi ba ta taso ba. Yana ta ce ma ka yi haƙuri, kada ka bari, ka yi karatu. Mu lokacin da muka yi karatu, musamman wani malami mai kan ce, ya kan ce ni babana na da kuɗi, sai a sayar da sa a ɗauko kuɗin a baka. Gashi nan ka je ka yi, baka san kowa ba, baka lalace ba, ya za ka yi da kuɗin? Har ni ma na ba ku labarin ɗan taure na. Aka sayar da shi sule 14. Aka ɗauki kuɗi aka ce ga suka je ka kashe. Ban san wahalan kuɗi ba, amma yadda na baro gida tukuna na ɗanɗana kudata. Amma duk da haka, alhamdulillah, ban wahala ba. Ta yi sa wannan karatu dole ya shi kyauta, amma in kun ce kuna neman takarda na menene, to fa dole ku biya kuɗi. Tunda can ba su ba da ita kyauta. Sai ya ake. Sai dai za a bi duk inda za a samu ta yi sauƙi, za a bi a sauƙaƙa maku. Na'am, a ina na tsaya? Abin nan, haka nan duk wani mai addini ko? Haka nan za a tafiyar da su. Tun daga ina na taso daga baya. Can bayan da aka ce wa wal masihu ibn Allah. Gashi dai a ƙarshe dai an tarkata sun koma wuta. Sai muna da kalma ɗaya a bayan warada. Ko? Warada me ya warada? Warada alal mushrikina fi di'a. Waradda ne ba warada ne ba. Akwai shadda akai. Waradda alal mushrikina, haka Allah iraddi wa mushrikai fi di'ai annahum ala millati Ibrahim. To amma muna shigowa sai ga nahau. Shi ya kasa abun da ke cewa qala Allah ta'ala qul sadaqa Allah. Ka faɗa musu Allah ya yi gaskiya.
Me yasa wasu suke ce to idan ka karanta Qur'ani kace sadaqa Allah, me matsala? Wanda ta an kace sadaqa Allah kai bid'a. To sai dai ɗauka kai tana cikin Qur'ani. Ko kuma kaga mutane suna ci gaba da ɗaukan ta kaman Qur'ani, to sai kai musu magana ba Qur'ani ba ne ba. Amma ka karanta aya ka ce Allah ya yi gaskiya, shikenan. Fattabi'u millata Ibrahim hanifa. Saboda nan ku bi kudurin Ibrahimu hanifan, wanda baya tare da wata ƙungiya, duk wata ƙungiya yayi bara'a daga gare ta. Ibrahimu baya ƙungiya, ya batta ya kama abin da Ubangijinsa ya umarce shi da shi. Wa ma kana minal mushrikina, baya daga cikin mushrikai, ba ba yahude ba, ba ba nasare ba, kuma shi ba mushriki ba. Tunda mushrikanci siffa ce, kowanne irin nau'i na shirka baya cikin su. Shi musliman ne. Wa qala ta'ala inna Ibrahima kana ummatan qanitan lillahi hanifan wa lam yakun minal mushrikin. Ibrahim alaihi salatu wassalam tabbas kana umma, shi kaɗai tanganda al'umma yake, umma abun koyi, abun ikitida'i. Haka kai ma za ka riƙe, kuna da yawa, ƙungiyan addini sun fiye, jama'an addini sun fi yawa, tunda su ne sirat an'amta alaihim minan nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada. Qanitan mai da'a ga Allah Tabaraka wa ta'ala, hanifan ya barranta daga duk wata ƙungiya, ya barranta gare ta. Awalam yaku minal mushrikina, ko baya daga cikin mushrikai yan haɗa kai, bai haɗu da su ba. To shikenan wannan ya ƙare. Sai mu shigo aya ta 68. Inna aulan nasi bi Ibrahim, ana manta shi ne tafsiri. Lalle mafificin mutane a haƙƙun nasi, wanda mutanen da suka fi cancanta bi Ibrahimu da Ibrahimu, lallazi na taba'uhu, wanda suka yi masa ɗa'a fi zamani. Wannan su ne jama'ansa, nan yake da sahabbai, nan yake da hawariyu, nan yake da. Wa hadha nabi, da wannan annabi gashi nan mai alif da lam ma'rufun, an faɗi shi an ce annabi saboda sananne ne wannan annabi wanda ake karafkiya a kansa, Muhammadun kenan. Limuwafaqatihi, saboda kiransa ya yi daidai da kiran Ibrahimu fil imani sahihi, cikin bara'a daga kowace irin ƙungiya. An zo an samu annabi, dukkan mushrikan Makka sun haɗu. Yanzu abin da ka zo da shi, ka raba kan jama'a, ka yi kaza, ka yi kaza, ya dace mu haɗa kai mu koma wuri guda ɗaya, faɗi abin da kake buƙata. Yace kalma ɗaya ake buƙata. Yau kalma ɗaya, kana da kalma 1000 ko 1000 ne faɗa mana. To ku yadda babu wani abin bautawa da gaske, mu haɗu a kai, mu koma bautan Allah shi kaɗai. Suka ce baka shirya ba. Inna hadha la shay'un yurad. A aj'al al-alihata ilahan wahida, hadha amrun ajib. Wa fi akthar shar'i, haka nan annabi na ya dace. Wallazina amanu min ummati Muhammad, da wanda suka yi imani daga al'umman annabi Muhammad. Fahimul ladina yanbaghi lahum, su ne wanda ya dace a gare su an yaqulu nahnu ala dini Ibrahim, ma'ana nahnu ala dini, mu ne akan addininsa, saboda ya tsarkake Ka'aba, an aiko shi a Ka'aba, ya ba da na'am da bayani. Na'am, eh haka. Qala Allah ta'ala millata abikum Ibrahim.
Huwa sammakumul muslimin min qablu wa fi hadha liyakuna ar-rasulu shahidan alaykum. Aqidanku millata abikum, aqidan babanku Ibrahim. Kaga kenan al'umma Annabi Muhammadu so suka fi kowa kusanta da Annabi Ibrahim, in ban da mutanen zamanin Annabi Ibrahim. Shi Annabi Ibrahim ya wa addinin ku suna, duka addinin ya zama sunan shi sammakumu al-muslimina. Ya muku suna masu ba da kai, masu da'a, sun ba da rayuwarsu min qablu. Wa fi hadha, haka na a cikin wannan tafiyan, liyakuna rasulu, don wannan manzon da aka aiko ya kasance shahidan alaikum. Wa qala ta'ala li nabihi sallallahu alaihi wa sallama qul innani hadani rabbi ila siratin mustaqimin dinan qiyaman millata Ibrahim hanifa. Masu neman haɗa ƙungiyoyi sun makara. Wa ma kana minal mushriki. Qul inna salati wa nusuki wa mahayaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Ka gaya musu qul innani hadani rabbi, ni mahalicci na tabaraka wa ta'ala ya ɗora ni kan tafarki. Kaga wanda Allah ya shiryatar, ai shine shiryayye. Ila cikinsa babu son rai a cikinsa. Millata Ibrahima, ƙudurin Ibrahim hanifa, ba haɗa kai. Sai dai akan gaskiya. In ko ka zo muka haɗa kai akan gaskiya mun zama ɗaya. Amma har kana riƙe da wancan wurin, ba za mu haɗu ba. Dole mu zama daban-daban, ka yi naka mu yi namu. Mu imu imu abun mu ɗaya ne. Wa ma kana minal mushrikina Ibrahim alaihi salatu wassalam. Qul inna salati, ka gaya wa masu wucewa za a haɗa kan nan salloli na kaf na farilla da na nafila. Yadda muka yi magariba, muka yi nafilfilu da magariba, in an jima da ba za mu yi a isha ma, nafilfilun da za mu yi, da na dare da za mu ƙara, da na kafin safe, da sallan safe, da bayan menene, da dukkan wa'innan salloli na gaba ɗaya lillahi, saboda Allah yake rabbil alamin. Kaga ba za ka shiga matsala ka ce salamu alaikum, wallahi ni ma nan nake sallah tun ran da kuka dawo nan nake ta sallah tare da ku, ba ka san ni ba ne ba, can baya nake samun in zauna, yanzu na shiga wani hali a taimake ni. Ba wanda izo nan dan a taimake shi, ya zo ne don neman aljanna kuma zai taimaka wa addinin Allah. Kana neman aljanna za ka taimaka wa addinin Allah, zo mu tafi. Mu ci gaba dai, ka jira aiki ya zo. In ma yanzu ba irin naka to nakan zai zo, ran da naka ya zo ka tsaya tsayin daka. Ba za a ƙirƙiro aiki babu shi ba, ba za a ƙirƙiro ba, dole sai ya zo. Ran da ku ya zo to ba maganan gudu. Amma ba ka zo don a baka wani abu ba. Ba maganan ko za a samu zakka o ma hasali muna kyamanta. Inna salati lillahi rabbil alamin. Wa nusuki, da yanke-yanke na kaf. Yanke-yanke mutum anan akwai yanka na hadaya, akwai yanka na layya, akwai yanka na suna, akwai yanka na nama a ci, akwai yanka na sadaka, akwai yanka ma na sana'a. Mutum sana'ar nama yake. To wannan yanke-yanke kaf da nake ɗauke rayukan masu rayuka in yi fata-fata da naman, yadda Allah nake nema da haka. Wa mahayaya, rayuwata gaba ɗaya ta Allah ce.
Ba ni bukatan komai, duk abin da nake ina neman Allah ya yarda da ni. In ina tafiya, ina yin tafiyan wanda Allah ya yarda da su. Yamshuna alal ardi hauna wa idza khatabahumul jahiluna qalu salama. Kada ka yadda kana tafiya a ganka a tsere, a ka bi su. Me isa ka bai ce na ga kun ganni kun gudu, me na yi? Wa na kashe, wa na taɓa ƙwacewa kaya, me na yi? A'a, mun yi tsamman ne ku ce a'a, mu ga yadda muke, ba a gudun mu. Ba a gudun mu. Ba alheri ne ba ko samari ku keto gari da ƙarfin kuɗin nan a dinga gudu ana leƙen ku ta windo. A'a, kar ku yadda. Mu inda duk kuke aminci ne. Da an gan ku an tabbatar da inda kuke lafiya lafiya nan wurin yake. Eh, ba za a cutar da mutum a inda kuke ba, za ku yi iya iyawan ku kwana. Amma kar ku yadda a gan ku a gudu ku je wani daɗi. Oh. A gan ku a taho. Duk inda a gan ka wane, wane, eh, salamu alaikum, wa alaikum salam, ba tare da ka tsaya ka ɓata lokacin ka ba. Ga wane can, wane sannu, yau sannu ka dai. Salamu alaikum, wa alaikum salam. Shikenan ka wuce abun ka su wuce. Shine lafiya, wane ne ai, ya tafi wuri kaza. Me ikawo ka anguwan mu ce, a'a, na zo ne in duba wata bukkan mu nan. Shikenan wannan shine, amma kada ka yi dagan ka fita da gudu. Ga wani nan. Sharri ne wannan, ba alheri ba ne ba. Da aka shirya maka. Sau da kanan wa mahayaya, rayuwa ta gaba ɗaya, wa mamati, haka cikawa na, lillahi rabbil alamin. To haka wannan shine musulunci. Wannan shine, amma ba mu haɗa kai da kowa. Eh, ba mu haɗa kai da kowa, kakkaji kaji kakkaji da wai ba mu yi, mu Allah kaɗai muke bauta. Wa qala ta'ala thumma awhayna ilayka an ittabi' millata Ibrahima hanifan wa ma kana minal mushrikin. Thumma awhayna, daga nan sai muka aiko maka, ilaika an ittabi' millata Ibrahima hanifan wa ma kana minal mushrikin Ibrahim. To wannan kenan. Sai mu koma can inda muka baro da ainihin nahanu ala dinihi la antum, ba ku ne kuke kan addinin Annabi Ibrahim ba. Wallahu waliyul mu'minin, Allah shine maliye majibincin mummunai, nasiruhum wa hafizuhum. Na'am, wa min ash-shubuhati, bari mu shi daga nan sai a karanto ayar. Na daga cikin shubuhohi tabshirul Yahudi wan nasara, makirci, kiran kiristoci da yin albishiri, da kiran ainihin Yahudawa da yin albishiri bidinihi. Wannan makirci ne, wannan mugunta ne. Wata zayinihim linnasi, da ƙawata addinin ga mutane, ma yadhillunahum bihi, wanda za su ɓatar da su da wannan addini. Yanzu daga cikin uslubin da suke ɗauka, ba yadda za a yi a ma'aikata kaga kirista in dai irin wancan ne ya cuce ka, matsa matsa ike tare baka. Daga wannan da yake zuwa na durƙusa ya gaishe ni. Malam sannu, suka za sun cuce ka, wallahi ba filin su ba ne ba, gashi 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 gashi, in kana so zan je in karɓo maka, zan ce eh. Kuma ka je ka taɓa magana haka take. Ya sake zuwa ya ce wannan fili nawa ne, wannan na ‘yar uwata ce, amma malam ku saye su. Saboda wurin ku na da bukatan filaye. Wannan yanzu kaka Kirsimeti ya budo su suna da bukatan kuɗi, ko saya ko nawa. Daga nan sai ku ba su abin da za ku ba su, sai harka su daga baya sai ku biya su kuɗin su. An ne na faɗa min haka, kuma an yi cinikin da shi. To kaga wannan kirke ne a fili, amma inna hadha la shay'un yuradu.
Ko da kila ka kala ka ce eh to sun san ba dama su zo nan su zauna, sun san ba kaza, amma ai malam sun iya mu'amala. Lokacin da muke zuwa yamman nan malam, idan daga coci lokaci sukan fito da gudu su tura mana mota. Tura mota sosai su fata-fata da tabo, in ta fita su dinga tafi. Amma sai ka ga namu wani lokaci su tuttura mana zagi. Namu ya sa ku zo Gombe duk kun ɓata hanya, bai ne haka. Saboda kanan to haka wannan su ana nuna masu a wurin ba su kyautata musu da haka za ku same su. Wa Ammaran Huzaifa yadda suka yi Huzaifa Mu'az da al-yahudu Mu'adhan wa Huzaifa wa Ammara ila dinihim naharu. ذكره بعض المفسرين بدون إسناد. وانظر ونلتافي تنوير المكباسي كتاب تفسير ينسب إلى عبد الله بن عباس. أما جمعه بأشياء أشبه مجد الدين أبو طاهر محمد بن يعقوب الفيروزابادي المتوفى وندا الله masa cikawa shekara ta 917. ثم ذكر دعوة كعب بن الأشرف. Ya cikinsa ne ya kawo kiran Ka'abu da iwa abin nan wa ashabihi ashaba rasulillahi Mu'adhan wa Huzaifata wa Ammara ba'da yawmi Uhud, bayan faɗan Uhud, ila dinihim al-yahudiyyati an dinihim al-islam, su ba addinin su shigo yahudanci. Wanzur tafsir al-manar juz'i da 3 shafi 273. Shikenan can mun koma ila dinihim. Qala ta'ala tahzira min al-iktirari. Allah yayi magana ina gargaɗin kada mutane su ruɗu bihim. Na'am, mai ya ce?
ودت طائفة من أهل الكتاب لو يضلونكم وما يضلون إلا أنفسهم وما يشعرون. يا أهل الكتاب لم تكفرون بآيات الله وأنتم تشهدون. يا أهل الكتاب لم تلبسون الحق بالباطل وتكتمون الحق وأنتم تعلمون.
To aya ta 69. Wadda ta'ifatun min ahlil kitab. Jama'a daga ma'abota littafi, wato sun so, sun yi bore, law yudillunakum, ina ma da za su atar da ku. Yau in kaga kuɗaɗen da Amerika musamman da Ingila suke kashewa a Afirka da ƙasashen Larabawa da menene, sai ka kama baki in ka gaji adadin dalolin da suke turowa. Suna ƙirga da'awansu da adadin malamai da suka turo ƙwararru. An tura wane kaza, an tura wane kaza, an tura wane kaza, wane kaza na daji kaza, wane prof kaza na wuri kaza. Manya-manyan masu abun nan haka suke yin aiki. Amma in kana son ka samu wannan, ka samu ajaniha, kaga irin maganganun da malamin yayi, yake cewa wallahi ba don addinin musulunci daga Allah yake ba da an watse shi. Saboda aikin da ake yi. Min ahlil kitabi law yudillunakum, tunda ya fi ƙasa ƙasa ga irin abin da ake kashewa kowace ƙasa. Wa ma yudilluna illa anfusahum, ba wanda suke halakarwa sai dai kawunan su, su gama abin ya kare akan su. Sayunfiqunaha summa takunu alaihim hasara. Li'anna ithma idlalihim, zunubin batarwansu alaihim kansu zai dawo.
Akwai na haru, qala Allah ta'ala wala yahmilunna athqalahum wa athqalan ma'a athqalihim wala yus'alunna yawmal qiyamati amma kanu yaftarun. Wala yahmilunna athqalahum, za su ɗauki zunubansu wanda suka saba wa Allah da su, wa athqalan, da wasu zunuban, ma athqalihim, tunda duk wanda suka batar za su ɗauki lodinsa. Wala yus'alunna yawmal qiyamati, za a tsayar da su, a durƙusar da su, a tambaye su gobe kiyama, amma kanu yaftaruna, da abun da suka kasance suna yankawa na ƙarairayi, musamman na ɓata musulunci, ƙarairayin fenta nasu wanda ƙarya ce. Akwai na biyu wannan, wal mu'minuna la yuti'una fihi, mu'mini ba za su bi shi ba. Duk muminin gaskiya in kaga mutum ya zama kirista, kwaɗayi ne malam, kuɗi yake nema, ya shiga ne don ya samu ɗan abin da zai samu daga nan. Ba ka gani sababbin mashina suke rabawa a daji, su ba wa arɗo mashin, su ba wa na'ibin arɗo, su ba wa waye mashin, su dinga abin nan me ɗayan sunan su ma ya kwanta min banda arɗo. To a bashi haka suke raba musu mashina. Ai ba mu ce ku yi addinin mu ba, mun ba mu can a wurin mu suna nan wa'annan da yawa. Muke ga yadda za ka je gari kana shan wahala, kana shan kaza, ga wannan ka ɗan dinga hawa ka rage, duk da dai ka tsufa, amma dai ga ka ɗan lallaɓa tun da kai kana da ƙarfi. To haka daga nan sai a fara raba musu pamphlet, domin sun yi nisa. Pamphlet ɗin da fulatanci ake rubutawa, ba wai magana su rubuta ma da Hausa ba. Yau ga mu pamphlet na Larabci ma gagare mu sai. Ai pamphlet ake karatu wani lokaci sai gani ya gagara sai. Ba ga yanzu mun canza tafsiri ba. Duk idon kowa in ya yi lissafinsa ya yi dubu ya damalmale saboda babu tafsiri. Dama photocopy ne. To, mu kuma ba imani da za mu cire dukiyar mu mu sayo. Haka muke son mu je mu shiga aljanna, ba haka za ka ce yanzu kuna tsammani za ku je aljanna a haka. Mutumin da ko littafi ya kasa sai. Me kake jira? Kana jira zuwa baka ne? To in ba a baka ba, ba za ka je aljanna ba kenan, ka daina bin Allah tunda ba a baka ba. Kai za ka je ka shiga ka yi da za ka yi iya ƙarfin ka, sai ga Allah ya taimake ka. To wannan kenan ƙarerayin da suke. In mun yi gaba shi ma na harufin guda biyu ne. Ainihin la yuti'unahu shine qala Allah ta'ala ya ayyuhal ladhina amanu. Wannan kira ne ke babbe. Kamar a ce ai wannan ya kamata ka rubuta shi a cikin Qur'ani kowa da kowa ya gani, sai ke babbe. To amma Qur'ani da yake gaskiya ne, a kasuwa ake karanta shi. In tuti'u fariqan min alladhina utul kitaba, idan kuka dakata ɓangare daga ma'abota littafi, wallahi yaruddukum ba'da imanikum kafirin. Za su maishe ku kafirai bayan imaninku, wannan tabbas. Saboda kana sai ku yi hattara. Wa ma yash'uruna, ba su sani ba bidhalika. Aya ta 7 in an sa masa zero a 70 kenan. Ya ahlal kitabi lima takfuruna bi ayatillahi. Don me kuke kafirta da dokokin Allah kuma kun san ni sare shine gaskiya. Alquran. Li'anna da'awatakum lil mu'minina, kiran mummunai da kuke yi bihi an ya tarkuhu su bashi liyadkhulu dinakum, takdhibun li ayati allati anzalaha alaihi. Ƙaryata ayoyi ne da aka saukarwa da Annabi Isa. Nan ba su ne mutanen mu ba, wancan yan wancan garin ga Bible sun yi shi tamkan Qur'ani, suna cewa ka zo a baka go, kai ana baka mashin kana yawo, ko da yake Hausawa ne su wancan zalla. Ka zo a baka ga ustazu, maimakon kana zo ana baka mashin ana baka jancen ruwa ma dukan tsiya, wane ne za ka kurje, ka zo mu za mu baka go.
Haka sun suka ga masu wa'azi suna yawo a ƙasa, haka suka yi musu izgilanci. Wa antum tashhaduna, kuma ku ne shaida, ku kun san komai. Ta'lamuna annaha haqqun min Allah. Ya ahlal kitabi lima talbisuna al-haqqa bil batili wa taktumuna al-haqqa wa antum ta'lamun. Ma abota littafi, don me kuke cakuɗa ƙarya da gaskiya? Kaga ba propaganda na gidan rediyo ne, malam ruɗamin safi alherin sa yawa. Shiri ne da aka yi a rikita. Wani da kansa ya ba da kan je kai nan fa kun yi abin da ya dace haba ya ce wallahi malam duk hujjoji da suke badawa malaman nan anna ne ba su musulunta ba. Duk wanda ka rubutu nan dai ka wajen da su wallahi anna ne. Sannan wa'annan duk da suna da kuɗi, hatta in ziyara kuka je ƙarshen ta ma ba su kai ku masallacin kirki. Nan kuna shigowa ne za a sassa masallacin. Tunda sun tura mutanensu, wannan sun je Misra, wannan sun je Madina, wannan sun yi menene, sun fi ka iya sa jallabiya. Idan larabci ne ma larabcinsu daga makogoro yake. Masha Allah, masha Allah, مرحبا بكم. أنت خريج أي جامعة؟ أنا خريج جامعة مصر. أنا خريج مدينة المنورة. Haka nan ko kiristansa ne, ina na kiristansa. Ku gama ziyara ku kai ka ji mutum ya dawo yana cewa ai babu inda ake addini irin ƙasashen Turai yanzu. Shi ka ga yayanka. Mutanen nan malam suna nan akan bakansu. Wani wuri ma gazul fikir na nuna zuwansu aka assasa wurin. Ga nasu masallaci sai a yi wani kusa da hanya, ta yin nan za ku je iya nan za ku tsaya. Ba ku ƙarasa wancan na asalin ba. Sai ka ji ana hira gidan rediyo, ai an yi kaza, ai mutanen nan yanzu suna cikin wata damuwa, wace damuwa take ciki? Ka duba lokacin da aka yi rikici, da zai ka ji an ce ai annan na suna na suna ta kuka, suna ta da na sani da ba a yi faɗan nan ba. In ka saurari gidan rediyo sai ka ji mace wannan ce wallahi in ba ya koma mun kashe shi. Ina masu cewa sun ji tsoro, ga mace tana can ya koma mun kashe shi. Tana ko ka ce an shirya? Kai da ka shirya da su. Wanda ya shiruntar da su ɗin ma da ya zo ba san shi ya shiruntar da su. Alhamdulillah. Yahdikum Allah wa yuslihu balakum. Fassara shahadata bil ilmi. Ainihin an fassara shahadar nan da cewar ilimi ake nufi, wa antum tashhaduna, kuna sani kenan ma'anan shi. Can wa antum tashhaduna ma'ana kuna sani. Wannan fas an shaida wannan da aka ce ba shaidawa ce ba, sani ne. Li'annaha al-khabaru aina al-qati, tunda magana ce tabbatatta, fa yalzamuha al-amalu, aiki ya zama dole da ita. To ina ganin za mu tsaya. Na'am. Eh, fa yalzamuha ana ka san wannan ko? Oh, fa yalzamu ina ne karanta mu ji? Wa annahu haqqun. Oh, bi anna li'annaha al-khabar al-qati' mu amalu fa yalzamuha al-amalu. Ai kaga amalu ne yafi dacewa da wuri. Fa yalzamuha al-amalu, kaga dole ai aiki da shi. Tunda gaskiya aka faɗi, kuma wannan ilimi ake nema bayan gaskiya sai aiki. Alhamdulillahi rabbil alamin. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. رب اغفر لنا ولوالدينا، رب ارحمهم كما ربونا صغارا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. الحمد لله رب العالمين.